Giwa ga 'ya'yanta. Ga zari ga wata ga rana.
Allahu akbar na.
Ga Abdullahi ga makama.
Ta.
Kai nura, kai nura, kai nura, kai nura, kai nura. Kai nura, kai nura.
Me wani me kai ne kake kiran mala'iku na Nura mai guzuma?
Dole.
Allahu akbar na.
Gidan Alhaji Aminu mai kallon kamun kura.
Na mai
Ni mala'ika na bakin kore. Wallahi ko wannan ɗaurawa ba ta rasuwa da sunan yaƙi. Wallahi sabon unguwa ba ta rasuwa da sunan yaƙi.
Jajire kan bijimawa.
Wallahi in yaro ya wuce kaure bai wuce gada, in ya wuce gada bai wuce kanta Hasan dan durin kuwa. Ni ne ya gogo, ni ne mahaukata ko gogo wallahi. Me wani me kana Nura, me wani me kana. Ni ne kamar ba da ni ba ya ka bincika ka sha labari. Wahala ba daɗi, wahala ba daɗi. Wahala ba daɗi kai Nura, wahala ba daɗi kai Nura. Me wani me kana Nura? Ko sarkin yaƙi ke kira ko mara isu? Ko jago ke kira na ko na wani ke kira na?
Dole, dole.
Ya je a rotan da ya je a rotan da ɗan durin kuwa. Wallahi gari sai ya buni, sai ya kura kura da durin kuwa ne ta yasa.
Malam Sani.
Allah ya ji Alaska da wala ƙofar mata in ƙarya nake gadawa da wala ɗan kanjiba.
Sarki.
Allah ka ji kan ba ta shi da baban Maryam. Allah ka ji kan ba ta shi da baban Maryam da wala ɗan kanjiba in ƙarya nake ta ba hago. Durin kuwa na kai.
Ya Allah ka sa mutuwa hutu ce.
Wallahi Nura mu aka baro cikin bini, mu aka baro cikin daji ko gobe wallahi. Ina aka saba mu je ba Nura? Da wahala a kin fau, da wahala a muniya, da wahala a langalanga, wahala da wahala sai dan malam, da wahala a tsayo, da wahala a dogon dutse. Durin uwa, da wahala kuma yan sanda ko gobe wallahi. Da wahala ka roba hannun dawo, da wahala ka roba hannun hagu, da wahala ka roba da durin uwa. Allah Nura. Sai Nura, sai Nura da kuma mai dawo wallahi, sai Nura da dawo. A jama'a ta da ne wasu. Allah ka kan ba ko to shi kawo da sai sarkin da mu da suna. Allah ma na sai maka wannan Allah ka kan maka sun wani.
Ba hago tausali muna zuwa sai mun zo. Mai gidan mutane.
Me wani ne ko da kake kira mala'iku ne? Ya aka ne Nura.
Allahu
A jama'a kama, jama'a kama sarki Umar na kala ko da gaskiya ko babu. Wallahi ko ba kawo mota wallahi.
Amin kura.
Ya je dan baba har ke sai na koma wurin wa.
Da mutane.
Da wani ayan goje. Wallahi ko wahala ba daɗi. Wahala dutse mai yatsu wallahi. Da wahala dutse mai aljana ko gobe. Da wahala dutsen kura ko gobe wallahi. Ba kyau ba daɗi, ba kyau ba daɗi wallahi. Ni ba ko sarki na ban na koma bici. Da aka yi ne Nura. Allah ka ji kan ba hago an. Allah ka ji kan ba hago an ba. Wallahi sai da Kaduna. Sai kaura mali a Kaduna. Sai Ali Bahago a Kaduna. Sai baban Duna a Kaduna dan durin kuwa ko gobe wallahi.
Shiga ba ka lafiya sai wata ran.
Wallahi Nura mu aka baro binni, mu aka baro ƙauye wallahi. Wallahi mu ne zaman lahiyar binni, mu ne zaman lahiyar ƙauye. Wallahi sulhu dole, in yaro ya ki sulhu za mu kashe shi. A jawa kanmu mai guza ma, jawa kanmu ko mai guza ne. Wallahi ko wace ba ya san ka ba mu ƙaunar ɗan ce ya kowane ne. Ba mu ba aikin barayi wallahi. Ko yanzu yanzu Nura. Wahala ba daɗi kai Nura. Wallahi ni aje tsoho mana abu kuɗin durin ko gobe wallahi.
Ba da canjin sai dai.
Ni aje ɗaura aure abu kuɗin wallahi. Ko gobe wallahi. Wahala ba daɗi kai Nura, wahala ba daɗi kai Nura. A dawa kai mu mala isu. A dawa kai mu mala isu, a dawa kai mu na ladi. Sai sarki wallahi sai na kira
Kuna hana mu juya, muna son mu dan daura abin. Kaga wannan kyamara ta hana mu dinga taɓa mutane.
Masu kallon mu, kamar da kuke gani dai, Jamilu Boshe suna na ɗan Autan Maliba na garin Katsina, kuma an ce yau ga zare ga wata yanzu ina sama ina na tuto ga babban yaya ne maka barka da shigowa na shafi.
Ina maka barka da wannan lokaci.
Babban yaya, mun ji kace a cikin kirarin Ya ce ku na bakin kwata, ku na mai guza mu shanu, duk wanda bai san mai guzame ba ku son shi ko wane ne. Wace alaƙa ke tsakaninka da mai guzame?
Gaskiya mai kuza mai gidana ne sama da shekara 20 da kai tun ana kiwon raƙumma nake biye da shi. Ni asali na ni ɗan ƙyaro ne, amma tashin yammawa ne. Ni ka gani na gidan karansi na zauna, har aiki na ma mata karansi. Hasali kuma iyayena suka dawo sabon unguwa, tun da muka dawo sabon unguwa nake tare da mai guzami. Akwai wani mai gidana Allah ya kai shi Mustapha mai shazagi mai raƙuma, shi ya kawo ni wajen mai guzami. Mu lokacin muna kiwon shanu ya san da a can ulul albar, shi kuma mai guzami suna kiwon shanu na Mamuda cikin kwata. In mun kori shanu haka su kuma za su kora kuma za mu. To tun daga wannan lokacin muke tare da shi, duk abin da aka yi bakin gwargwadon iko da mu aka yi shi. Kuma abin da sa na ce ma kwata ba ta rasuwa a suna, mu dai yara ne kuma mun ɗan san wasu abubuwa da yawa. An yi ba su ɗaya ba su biyu ba. Jamilu, akwai wani zuwan da aka yi daren sallah ana gobe sallah, da abin da ya wuce ya wuce ba a san a tare.
Babban yaya, a ƙarshe saboda lokaci, wani lokaci mun ga duk lokacin da muka kawo saƙo naku, in muka ce sarki ya aiko mu sai ya zama baka ansa kuɗin mota. Wai bayan ma in ya aiko mu, mu kanmu yanzu in muka kawo mun shiga wannan riga, wata alaƙa ke tsakaninka da sarki Umar na Kala?
Gaskiya akwai wasu mutane da Allah ya sa nake ƙaunar su kamar yadda suke ƙaunata. Alhaji Umar Nakala da yake na ɗan yi zama Kano shekara ta 11 Kano. Tun Kano na san Alhaji Umar Nakala, Alhaji Umar Nakala ya san ni sama sama. Sakamakon kuma nan garin muna tare da wa'anda na sani kamar Allah ya ji kan makamanna, shi ya fara haɗa ni da shi ɗari bisa ɗari da gwagwa da bakashi ba zan mance ba. Duk wa'annan duk in zan je wajen su za su yi min magana shi, kuma mutanen kirki ne. Kaga ko da a ce lokacin da ake abin tafiyar su daban tafiyar mu daban, amma ni haƙƙin wannan kawai wanda nake amana da su, wanda nake ji ina iya ba da rayuwata da su, wallahi ina iya ba da raina akan makamanna, saboda ya bani abin da ubana ma bai bani ba. Ya mun amana nan garin in ya shigo Katsina wallahi ne ke ɗaukar shi saman mashin Jamilu duk inda ake yawo ko mai guza ni ke kawo mai makamanna. Duk inda ake yawo nan garin kai ɗinkin shi ma ni yake ba ɗinki ina ba da shi ana kawo unguwar Abubakar Kamar gidan shi ina ne duk wannan abin da ka sani. To wa'annan mutane ne na amana, ina jin su cikin raina.
Babban yaya, muna godiya, Allah Ubangiji ya maida ku gida lafiya.
Gaskiya ne. To na gode.